Goma goma ga annabi.
Ina jiran abun nan.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
على محمد يا ربنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Haɗa mu, haɗa mu, haɗa ya rikice.
يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن. يا أيها سورة المزمل مكية إلا قوله إن ربك يعلم إلى آخرها، فمدنية 19 أو 20 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل, ya kai mai cewa lulluɓe ni da bargona, Annabi Muhammadu kenan. Qum, ka tashi, umarni ne daga Allah. Qumil laila illa qalila, ka tashi da daddare, illa qalilan, sai dai kankani. Wato wannan ya faru ne lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya so ya aiko Annabi Muhammadu. Shi kowa ya san Annabi ummi ne, bai san karatu ba, bai san rubutu ba. To ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, Allah ya so ya bashi annabci, sai da farko ya auri Sayyidatina Hadija. Da ya auri Sayyidatina Hadija, kamar yadda ya zo a cikin sira, Allah ya sa tana da dukiya, ta ba shi kanta, ta ba ta dukiyan gaba ɗaya ga Sayyidina Rasulullah. Ya yi mata izini ta ci gaba ta tasarrufi a cikin dukiyanta kamar take tasarrufi. Kaga wannan yana nuna an kana da iyali tana tasarrufi a dukiyanta, bai kamata ka hana ta ba, ta ci gaba bisa shari'a. Manzon Allah yana ɗiban guzuri wajenta ya je garu Hira akan dutsen Jabal Saur yana halwa. Don lokacin nan ba wani surori ya sani ko wani sunaye na Ubangiji ya sani ba. Allah subhanahu wata'ala ya hore shi dai ya sa mashi wannan abu a cikin zuciyarsa. To yana cikin haka ne sai mala'ika Jibrilu ya bijiro masa. Kawai ya ga mutum a gabansa, ashe Jibrilu ne. Abin da ya fara ce masa, "Iqra, yi karatu." Ya ce, "Ma ana bi qari'in, ni ba na karatu," don shi ummi ne, bai koyi karatu ba. To don a san karatu yana da muhimmanci, ba ci gaba da koya masa karatun ba, sai ce, "Fa akhadhani fa gaddani hatta balagha minni aljahda." Da na ce masa ba na karatu, Jibril ya kama ni ya matse ni har ya kai ni ga wahala. Duk da haka bai gaya mini karatun ba, sai ce ya karatu. Na sake maimaita magana da na faɗa ɗazu, na ce ma ana bi in ba na karatu. Ya sake kama ni ya matse ni na biyu, ban dai ce komi ba. Ya ce ikra, sai da aka kai so uku. Ya ce ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, ikra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Wannan yake nuna cewa ba yadda za ka yi ka je makaranta na karatun Alkur'ani ba a matsa ka ko a faɗa maka bulala ba. Har malamai suka ce in za ka doki yaro ka yi mashi sunna irin na Annabi, yadda aka matse shi so uku nan, kar ka wuce bulala uku. Sunna ne haka, kar ka daki yaro kamar jaki. Yawwa, a yan bi sunnan haka nan zai sa bin sunnan zai sa ya kintsu. In aka yi ta dukan ma sai zama ba tsoron dukan.
To a yi masa irin yadda aka yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To sannan manzon Allah iyakan abin da aka gaya masa kenan, ba inda ya nufo sai wajen matarsa sai da tuna Hadija, yana cewa ina jin tsoron kaina Hadija, wani mutum ya bijiro mini yana ce mini kira, na ce ba na karatu, ya kama ni ya matse ni, ga abin da yake ce mani, ina jin tsoron wannan abu. Sai dan na Hadija Allah kara mata yadda ta ce mamakin Allah, kana tsoron cewa jinnu ya taba ka, ai ka wuce haka, saboda wasu ɗabi'u naka na sani, Allah ba zai kunyata ka ba. Kana sada zumunci, kana ɗaukan nauyin mutane, wanda baya da shi kana bashi, kana ciyar da baƙi, kana taimako akan gaskiya. Mai irin wannan Allah ba zai kunyata shi ba, don hauka kunya ne. Ya ce samun bargona, lulluɓe ni, lulluɓe ni, saboda ina ganin abun. To nan ne ta jawo jikinsa ta hada da nasa, ta ce buɗe ido. Ya buɗe ido, kaga abun? Ta ce ban gani ba. Na ce wannan ba aljani ba ne, inda aljani ne ina son ya ga mata, amma ni mala'ika baya ganin al'auran mata. Saboda haka kwantar da hankalinka. Dama can kamin ta aure shi da ta yi mafalkin tauraro ya sauka a ɗakinta, ai wajen malamai ta zo aka gaya mata za ki aure annabi. To tana sauraron ta ga wanda ta ce lallai abin ya zo. Ta je wajen Bahira Arrahib, ta sake komawa da shi, ga abin dan uwanka abin da yake cewa. Ya ce me ka ji, me ka gani? Ya gaya masa na ga kaza, na ga kaza, na kaza. Ya tsufa shi malamin da ya gaya mata dama za ta aure annabi, yau kuma ga annabin ya zo, ga abin da yake cewa ya gani. Sai miƙe ya zauna yana cewa ya laita ni kuntu jaza'an hina yukhrijuka qaumuka, da ma ina da ƙarfi ranar da za a kore ka a garin nan da na taimake ka. Annabi yana mamaki an ya cewa afaw murjiyahum. To wannan shine dai gasan cewa ya ayyuhal muzammilu qumin laila. Lokacin ba aiko Annabi Muhammadu ya zo ya isar da manzanci ba, abin da aka ce masa tashi da daddare, salli kai sallah illa qalilan. Lokacin ba a falla ta salloli guda biyar ba, an dai fallanta masa sallan dare, ya salla da daddare dukkan daren, illa qalilan, sai dai kankani zai rage. Nisfahu badalun min qalilan wa qillatuhu bin nazari ila kulli aw unqus minhu, ko ka tauye daga rabin qalilan kankani, ila sulusi zuwa sulusi, aw zid ko ka ƙara alaihi akan sa ila sulusaini zuwa sulusani, aw ɗin nan litakhairi an bashi zaɓi ne, ko ka yi dukkan daren, ko ka yi rabin daren, ko ka yi sulusin daren, ko ka yi sulusanin daren. Sannan warattilil qur'ana, ka karanta alqur'ani, tasabbutu fi tilawati, tartilan karantawa. Inna sanulqi alayka qawlan saqilan, mu da sannu za mu jefa zance mai qur'ani kenan, qawlan alayka akan ka saqilan mai nauyi, mahiban mai tsoratarwa, aw shadidan ko mai tsanani, lima fi saboda abin da ke cikinsa mina takalifi na kallabawa daban-daban wanda Allah zai kama annabi. Na'am. Inna na sha laili, hakika tashi da daddaren nan bayan bacci, hiya ashaddu wadan, ita ce mafi ƙarfin muwafaqatu sam'i lil qalbi. Nan ne lokacin da zuciya yake saurarin abin da ake faɗa, ala tafahumil qur'ani, akan fahimtar alqur'ani. Wa qamu ya fi daidaituwan kilan abin ya fi bayyanawan kaulan zance.
إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا ومن الليل رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة وأمهلهم قليلا.
Inna laka fin nahari sabhan tawila, hakika tasarrufi mai tsawo ya tabbata gare ka a rana, ba kallafa maka komi da rana ba, an baka dama ka yi tasarrufi a cikin shagulgulanka. La tabruga fi litilawatul qur'an, nan tsawai karanta alqur'ani. Wazkur isma rabbika, ka ambaci sunan Ubangijinka.
Ai qul, ka ce Bismillahir rahmanir rahim fi ibtida'i qira'atika, a cikin fara karatunka. Wa tabattal ilaihi tabtila, ka yanku zuwa gare shi, wato ma'ana tabattuli, ka yanke komi ka koma ga Allah a cikin ibada. Tabtilan masdarun battala, wato ya yanke, tabtilan yankewa. Ji bihi, an kawo shi ne ri'ayatan lil fawasili wa huwa malzumu tabattuli. Annabi Allah na gaya masa shine rabbul mashriqi, ubangijin wurin hudowan rana, wal maghribi, da wurin fadawan rana, duka na Allah ne. La ilaha, ba abin bautawa da haƙƙin abauta masa, illa huwa, sai shi Allah. Fattakhidhu, ka riƙe shi wakilan mawqulan lahu umuraka, dukkan al'amarinka ka wakkala ma Allah. Dama ya ce man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. To ka ya Rasulullahi, ka riƙe Allah shine wakilin ka, komi naka ka wakkala. Wasbir, ka yi haƙuri, ala ma yaquluna, bisa abin da kafiran Makka za su faɗa min azahun na cutansu. Wa hajruhum, ka ƙaurace masu, hajiran ƙauracewa, jamilan mai kyau, la jaza'a fi, kar ka kasa a ciki. Wa za wannan qabla al-amri bi qitalihim, kamin a hori annabi ya yaƙe su ne. Allah ya ce kai haƙuri duk cutan da suka yi maka. Shi yasa zaka ga yana sallah a matse wuyansa, a ɗebo tumbi a mai wari a sa masa a wuya, a jefe shi, a fasa masa goshi, a karya masa haƙori, duk da ce komai don Allah ya ce ya yi haƙuri. Abinda da yake cewa rahimallahu ahi Musa kad uziya bi aksar mimma uzitu fasabira. Duk sanda aka cuce sai ce Allah ya ji kan dan wana annabin Allah Musa, an cuce shi fiye da abin da aka cuce ne, ya yi haƙuri. Wato shi lamarin Allah duka, in Allah zai dora ma wani abu sai ya dora ma haƙuri tukunna. Allah baya gaugawa. Saboda haka duk abin da aka yi wa annabi a Makka, Allah bai ba shi daman yaƙi ba, sai ce kai haƙuri, kai haƙuri, kai haƙuri. Shekara 13 a cuce shi, a jefe shi, a zage shi, a ɗebo tumbi a zuba masa, a kashe waɗansu mutanensa, a kore su wani wuri, amma dai Allah yana cewa yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri. Allah ce wa zarni utrukni wal mukazzibina, barni da masu karyata wannan. Alifun alil maf'uli aw maf'ulun ma'an wal ma'ana ana ukafikahum, ni zan isan maka su. Ai can a ƙarshe zaka ji Allah ce inna kaffaina kal mustahzi'ina. Kamin akai wannan lokacin Allah ce ƙyale ni da su masu istihza'in nan, sai na isan maka su. Wahum sanadidu quraishin, su ne shugabannin quraishiyawa, ulin na'amati, ma'abota ni'ima. Wa mai hilhum, ka jinkirta masu, qalilan min zamani, kankani daga zamani. Haka nan aka jinkirta, fa qutilu, aka kashe su, ba da yasirin, bayan ƙaramin lokaci, mino da gare shi, bi Badaran, a Badar.
إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا. إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا.
Na'am, inna ladaina ankalan, ya Rasulullahi, ai kamun mu ba mai sauƙi ba ne, akwai maruruwa a gare mu, siƙalan masu nauyi, jam'in kulin bi kasarin nuni, nikalan ko ankalan, wa jahima, da wutan jahima, muhrikatan, mai konawa, wadda aman zagusatin, muna da abinci wadda za mu ba makiyanka kafirai, zagusatin, mabocin makara a wuya, in an ci ba haɗiyewa ake da daɗi ba, ya gasu bihi fil khalqi, za a makara a cikin makogoro. Wa huwa, shine abincin da ake ce zaqum aw dari aw gislun aw ko kuma shaukun wani kaya ne min narin, daga wuta, in an sa a baki je makogoro ba zai fita ba, ba zai fada a ciki ba. La yakhruju wa la yanzilu. Wa azaban, da azaba, aliman, mai radadi, ziyadatan, qari, ala ma zikira, bisa abin da aka ambata, liman kazzaba annabiyya sallallahu alaihi wa sallam, ga wanda ya karyata annabi Muhammad. Yau rana ne tarjuful arlu, wanda kasa za ta girgiza, wal jibalu, duwatsu duk gaba ɗayan nan su girgiza. Wa kanat jibalu, duwatsun duniya duk za su zamo kasiban ramlan mujtami'an, Rairayi abin tarawa, mahilan sa'ilan mai gudana, bayan ya zama rairayi kuma duka a shimfiɗe shi a ƙasa. Mudda ijtima'uhu wa huwa min hala yahilu wa asluhu mahayulu ne, wato abin watsawa. Istiskilatin lammatu, an ga nauyin lamma akan ya'i ne aka ce mahila, wa nukilat aka cira ta zuwa ha'i, wa huzibat wawu aka shafe wawin nan na mahayula don na biyun saki ne li ziyaratiha, wa qulibatil lammatu aka juyar da lamman ya zama kasara aka ce mahila maimakon mahayula li mujalatin nisa. Inna arsalna ilaykum rasulan, mu mun aiko manzo ya ahla makkata zuwa gare ku. Wanzan nan huwa shine Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, shahidan alaikum, mai shaida akan ku yawmal qiyamati, na ma bima yasduru da abin da yake hauhawa minkum da gare ku min al-isyani daga sabo. Kama arsalna ila fir'auna rasulan, kama yadda muka aiko manzo zuwa ga fir'auna. Manzon fir'auna shine Musa alaihi salatu wassalam. Fa sai fir'aunur rasula, fir'auna tare da dagawansa da ganin kansa har da awan ya ce shi Allah ne. Yalla ya ba shi dama ya yi ta yi, Allah ya ƙyale shi. Daga ƙarshe me ya faru? Fa sai fir'aunur rasula fa akhaznahu, fir'auna ya saba ma manzo Annabi Musa, muka kama shi akhazan kamu wabila mai tsanani. Fa kaifa tattaquna in kafartum?
فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا؟ السماء منفطر به كان وعده مفعولا. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. وما تشاء إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك، والله يقدر الليل والنهار، علم أن لن تحصوه فتاب عليكم، فاقرؤوا ما تيسر من القرآن، علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله، فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا، وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله خيرا وأعظم أجرا، واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Fa kaifa tattaquna, ya kuke kafirci a kanku daga azaban Allah in kafartum fid duniya, idan kun kafirce a duniya, yawman a rana, ay maf'ulu tattaquna, ay azabahu bi ayyi sinin tatahassanuna min azabi yawmin, wani katanga za ku samu ku kare kanka in kun kafirce ma Allah a ranar kiyama? Ranar nan fa yawma yaj'alul wuldana shiba, rana ne wanda zai sanya ƙananan yara su yi furfura, jamu ashabin li shiddati hawlihi, saboda tsananin tsoron da zai auku a wannan rana. Wa huwa shine yawmul qiyamati, wal aslu fi shini shiban ne allamu wa kusirat limurjanasati liyayi aka ce shiba. Fil yawmi qalu, ana cewa fil yawmi shadidi, wato wai ba furfuran ne ba, rana mai tsanani akan ce yawmin yushibu, yawmin yushibu bihil walidu, wato yushibu na wasil abdani, wanda gashin goshin ƙananan yara ma yakan yi furfura, ba wai yi furfuran ba, majazi ne. Wa yajuzu an yakuna al muradu, ya halatta a ce abin da ake nufi ma hakikan ne furfura din, amma a maganar Larabawa a ce yaro har yara sun yi furfura, ba wai sun yi furfuran ba ne, tsoro ya kai matukan tsoro ne, ba wai furfuran za su yi ba. Ma kuma suka ce to yana yi din kuma haka din zai faru, yaran za su yi furfura a wannan saboda tsananin tsoro. Ranar nan in yayi as-sama'u munfatirun, sama ɗin nan za gani za ta kekkece, za ta infitarin ai in shiqaqin bihi fi zalika al-yawm, a cikin wannan rana, li shiddatihi, saboda tsananin tsoron rana. Kana wa'aduhu, alkawarin Allah ta'ala bi maji zalika al-yawm, da zuwan wannan rana, maf'ulan, abin aikatawa ne, ai huwa ka'inun la mahalata, ya tabbatacce ne ba mai korewa. Inna hadhihi, haqiqa waɗannan ayoyi da aka karanta, al-mukhawafatu mai ban tsoro, tazkiratun.
Wa'azi ne lil khalqi, ga halitta. Ga yanan, faman sha attakhadha ila rabbih sabila, wanda ya ga dama ya kama tafarki zuwa ga ubangijinsa, shine imani da Allah da da'a gare shi. Inna rabbaka, haƙiƙa Ubangijinka, ya'lamu, ya sani, ya Rasulullah, annaka taqumu adna min sulusail layl, kana tashi kai qiyamul layli mafi karanci daga sulusanin dare, wa nisbihi, da rabinsa, wa sulusihi, da salisinsa, kamar yadda aka hore ka. Bil jarri adban ala sulusai, wa bin nasbi wa sulusahu, nisbahu wa sulusahu, adban ala adna. Wa qiyamu, qiyamul laylin sa, kadhalika, haka ne, nahwa ma umira, yadda aka hore shi da shi a wani surati, a farkon sura. Ba kai ba ma, wa da'ifatun, da wasu yanki na muminai, min allazina ma'aka, daga wanda suke tare da kai. Adban ala lamiri taqumu, wa jaza fi ghairi takidil fasli. Wa qiyamu ɗin nan, wa qiyamu da'ifatun min ashabihi, sahabban annabi ba su ne aka ce qumil layla illa qalila nisfa aw inqus minhu qalila ba, amma waɗanda suka yi imani irin su Abubakar, tun kamin a farlanta sallan, su ma suna koyi da Annabi Muhammadu a irin wannan. Ya shine ce koyin su li ta'asibihi, wato yin qiyamul lailin koyi da annabi ne. Wa minhum, akwai cikin sahabbai na wannan lokaci na farko, man la yadri, man kana la yadri kam salla min al-layli, wanda zai ta sallan har an ka tambaye shi raka'a nawa yayi bai sani ba, wa kam baqiya minhu, me ya saura da dare bai sani ba. Fa kana yaqumu al-layla kullahu, wani yana qiyamul layli tun farkon dare har ƙarshe, ihtiyadan, dun dai ya samu ihtiyadi kar a ce ya kasa. Fa qamu, suka yi ta qiyamul layli atan tafahat aqdamuhum, har duga dugin su ya kumbura. Sun yi haka nan sanatan, shekara ɗaya, aw aksara, ko mafi yawa. Fa khuffifa anhu, aka sawwake masu. Qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce, wallahu yuqaddiru al-laila wan nahara, Allah yana kiyaye dare da rana. Alima, ya sani, an mukhaffafatun min as-saqilati wasmuha ma'zum, annahu lan tuhsuhu, ku ba ku iya kiyayewa, kuna ta kiyamul laili tun farkon dare har ƙarshe. To Allah ya san inda kuka kai da inda kuka tsaya. Na lan tuhsu litaqumu, dun ku qiyamul layli fi ma yajibu alayhi qiyamu fihi, la bi qiyami jami'ihi, illa bi qiyami jami'ihi, wa zalika, wannan yashqu, yana tsanani, alaikum, akanku. To yanzu fataba alaikum, Allah ya komo, ma'ana ya karɓi tubanku. Raja bikum, ya komo da ku, ila takhfifi, zuwa sawakewa, ba sai kun yanda kuke yi na koyi da annabi ba. Yanzu kan faqra'u ma tayassara, ku karanta abin da ya sawwaka daga alqur'ani, fi salati, a cikin sallah, bi an tusallu, ku sallaci, ma tayassara, abin da ya sawwaka. Alima, Allah ya sani, an mukhaffafatun min as-saqilati, abin da yasa ya kawo muku sauƙi, sai yakunu minkum marla, da sannu za a samu wasu ba su da lafiya a cikin ku. Idan aka ce mutum bai da lafiya zai kiyamun laili tun farkon dare har ƙarshe, to ai ya zama tsanani. To Allah ya ce ya sauwaƙe maku, ku yi gwargwadon yadda ya samu iko. Waɗansu kuma akharuna yadribuna fil ardi, suna tafiya a bayan ƙasa, yusafiruna, abinda suke nema, yabtaguna min fadlillah, suna neman falalan Allah, yadribuna min rizqihi bi tijarati, na kasuwanci, wa gairiha, da waninta. Wa akharuna, waɗansu kuma, yuqatiluna, suna yaƙi, fi sabilillah, a cikin tafarkin Allah. Duk waɗannan larurori ne wanda zai hana ku ƙiyamun laili. Saboda haka Allah subhanahu ta'ala ya sauwake maku. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane ɗan adam yana jarraba inda zai samu arziki. Akwai wanda arzikinsa a ƙarƙashin mashi ne, ma'ana jihadi fi sabilillah, wanda kamar shine sana'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine mafificin sana'a. Akwai wanda jihadi tijara shine nashi, tijara shine sana'ar sai na Abubakar da Umaru da Usmanu da manya-manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dukkan su attajirai ne. Shine Allah ya ce wa akharuna yabtaguna fil ardi yadribuna fil ardi. Saboda haka annabi ya ce arziki kashi 10 tara yana cikin saye da sayarwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya je so abin sayarwa wanda aka rasa a gari ya kawo ya sai da ita da irin mudun da ake sayarwa na, to Allah subhanahu wataala Zai zamo ya tsaye da shi kamar matsayin shuhada wa yawmal qiyama. To shine Allah subhanahu wataala a nan dai kar mutum ya zauna ya kwanta ya ce Allah na nan, ka tashi ka nema. Allah subhanahu wataala me ya kawo arziki amma da kasbi. Kaga Allah ya sauwaƙe ma waɗannan mutum uku, ba kai wanda kake kwance a cikin gida kawai kana ta bacci ba, da masu zuwa yaƙi, da masu zuwa neman kuɗi, da masu jihadi fi sabilillah. Na wa akharuna yaqatiluna fi sabilillah wa kullun kowanne min alfiraqi daga yankin nan salasatu guda uku ya shuqqu alaihim ma zikira, abin da aka ambata na qiyamul lailin nan tun farkon dare yana masu kunci. Fa ba aka sawwake anhum gabarin su bi qiyami ma tayassara, da yin qiyamul laili abin da ya sawwaka da gare shi. Wannan duka kamin a farlanta ma annabi salloli guda biyar ne, don da aka ba annabi annabta ba yi Isra'i da Mi'raji da shi ba sai bayan shekara 5. To duk a wannan shekaru haka ake sallah, ba masallan asuba, azhar, la'asar, magariba, isha. To bayan nan ne da Allah ya Isra'i da shi ya je karɓo salloli guda biyar, sai aka yi nassin qiyamul laili din, sai ya zama waɗannan salloli guda biyar dare ya samu nasa, rana ya samu nasa. Kaga magariba da isha a cikin dare, azhar da la'asar a rana, asubahi a farkon rana. Sai kuma shi annabin aka ce to kai kanka annabi, to ba wannan ka tsaya ba, wa minan laili fatahajjan nafilatan laka, kai tahajjudi ƙari ne, dole ne akan ka ka tashi da daddare, nafilatan ƙari ne akan ka. To shi manzo sai an yi asaka rabbuka maqaman mahmuda. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi khususiyansa ne, amma bai karawa a Ramalana ko a wani Ramalana akan raka'a 10, amma raka'a 10 nan kar ka tambayi kyansu da tsawon su. To ma'aiki sallallahu alaihi wasallama aikinsa kenan, ai koyi da annabi sallallahu alaihi wasallama kowane lokaci ka samu ka gana da Ubangiji. Fa qara'u ma tayassara, karanta abin da ya sawaka minhu da gare shi, kama taqaddama, kaman yadda ya gabatu. Wa aqimu salata, ku tsai da sallah, wa atu zakata, ku ba da zakka. Shi sallah kullum Allah zai ambata sai ce aqimus salata, bai ce ku yi sallah, aqimus salata, ku tsai da sallah akan lokacinta. Inna salata anil mu'minina kana anil mu'minina kitabun mawquta. Sallah ɗin nan a daidaita ta, a yi ta lokacin da aka sa mata, kar mutum ya jinkirta, kar mutum ya yi. In kayi kamin lokaci bai yi ba, in kayi bayan lokaci in ba lalura kayi laifi. Wa atu zakata, ku ba da zakka. Kuma sallah duk inda sallah yake sai Allah ya hada da zakka. Duk inda ya ce aqimu salata sai ya ce wa atu zakata. Shi yasa ake ganin zakka bayan sallah, to sai kuma zakka kamin wani abu ya zo. Shi yasa bayan barin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duniya, farkon abin da aka fara so a hana zakka. Sai waɗansu suka ce su tun da lokacin annabi ba kuɗi ne da yawa ake karɓa a ba mutane wanda ba su da shi, yanzu an samu wadata ba za su ba da zaka ba. Sai na Umar, sai na Abubakar yana khalifa manzo Allah, ya tara sahabbai ya ce masu to kun ji abin da mutanen suka ce, me shawaran ku? Suka ce a to ba za a yaƙe su ba tunda ba sun bar sallah ba ne, sun faɗi la ilaha illa, suna sallah suna kaza. Sai na Abubakar ya ce fahimtan ku kenan? Ya ce to ai ni sai na yaƙe su, sai na yaƙe su, ko akwai ɗaya suke ba annabi suka kasa bayarwa sai na yaƙe su, saboda Allah bai taɓa barin sallah ba sai ya haɗa ta zakka. Aqimu salata wa atu zakata. Wa qadrillah, ku ba Allah rance, bi an tunfiqu ma siwal mafrul, wato ku ciyar abin da ba abin da aka fallanta maku, min alkhair, daga alkhairi, min almali, daga dukiya, fi sabil alkhairi, a cikin tabarkin alkhairi, qarlan, rance, hasanan, mai kyau, an ɗebe kalbin ga daɗin rai. Shi Allah shi yake da shi, shi ya baka, in ya ga dama ya karɓa, kuma ya baka ya ce ka bashi rance. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan, wa zai ba Allah rance, rance mai kyau, kuma ya ce ninninka masa. To ma'ana idan ka ba da zakan wannan dole ne, dole ne ka ba da zakan. Bayan haka nan kuma ka ba Allah rance, ma'ana ka ba da sadaka, kuma ka ba da daɗin ranka. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin, duk abin da kuka gabatar ma kanku na alkhairi, tajiduhu, za ku same shi, inda Allah, a wajen Allah, Komin kankantan sadaka idan ka bayar da shi, ranar kiyama za ka gan shi a wajen Allah subhanahu wataala. Kamar yadda aka ce, sai na Umar wata rana ya fita ya je Baki Wulgarkat, wato makabartan Madina, da zai wuce sai yana gaisuwa, ya ce: "Ya assalamu alaikum ya riƙabal musulmi na sabiquna wa inna bikum lahiquna." Ya wuyayen musulmai wanda suka riga mu lahira, mu ma ga munan zuwa. Abin da yake cewa kenan sai na Umar. Sai ya ji daga kabarin ana ce: "Ya amirul muminina, labarun abin da yake wajenmu." To yana ba su, shi ya ci gaba da ba su labari, ya ce: "Ina ba ku labarin abin da muke ciki a duniya. Abin da kuka bari an raba, matan da kuka bari an aure." Sai na Umaru yana ga muku, ga munan zuwa, amma labarin da muke da shi za mu baku: kuɗin da kuke bari kuke ta rigima kai an raba, matan ku da kuke fama a kansu an aure. Sai ya ji daga kabarin shi kuma suna ce: "Ya amiral muminina, amincin Allah ya tabbata gare ku, mu kuma abin da muka ciyar mun same shi, abin da muka bar shi mun yi asara. Labarin mu kenan, abin da muka bayar fi sabilillah a duniya mun same shi, wa ma fin tuqu min khairin tajidu inda Allah, mun same shi, abin da muka bar shi mun yi asara." To ashe kaga kenan kowa yana fada akan kayan da ba nashi ba ne. Yawanci yana faɗa kayan da ba naka ba ne. Kayan da ka riƙe ka hana mutane, kai baka ci ba, kai baka yi sadaka ba, ai kayan wani ne, ba naka ba ne. Naka ne ka mai da shi banza. Ka ba da sadaka, ka ba da ɗan kankani, kai gadi mai yawa. Kana mutuwa Allah ya ce a ba wani, a ba wani, har wanda ba so, har wanda yake ba saba maka, Allah ya ce da shi za a raba. To Allah yana cewa dai ku ciyar duk abin da ku ciyar na alkhairi, komin kankantansa, tajidu inna Allah huwa mai fi ma la khairan wa khairan mimma khalaqtum wa huwa basrun wa ba'dahu wa in lam yakun ma'rifatun, ko da baka sani ba. Wa azamu, ya fi girman lada. Wastaghfirullah, ku nemi gafaran Allah. Inna Allah, haqiqa Ubangiji, gafurun rahimu, mai gafara ne mai rahama ga mu'minin.
سورة المدثر مكية وآية 55 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر.
Suratul Mudassir suna kenan na suna annabi ne shi ma Mudassir, yana kama da Muzammil din. Makiyatun, annabi yana zaman Makka aka saukar, 55 aya. Bismillahir rahmanir rahim. Wato abin da ya faru lokacin da annabi yake bauta a kogon Hira din, Jibril ya sauka da ayan ikira din, ya dawo gida ya ce: "Zammiluni, zammiluni." Ya dawo ya ci gaba, yana ci gaba da abin da yake yi. Bayan an natsar da hankalinsa, matansa ta ce: "Hankalinka ya kwanta, ba za ka yi hauka ba. Malami ya gaya masa watakila kai ne ma annabin da zai zo." To ya koma yana haka, yana cikin kogon Hiran sai aka kira shi a kogon Hira: "Ya Muhammad, ya Muhammad, innaka rasulullah, kai fa manzon Allah ne." Ya ce da na ji haka, na dubi hannun dama na, na dubi hannun haguna, ban ga komi ba. Na duba sama, ban ga komi ba. Kawai a can ƙarshe sai na duba sama, sai na ga al'arshi tsakanin sama da ƙasa. Mala'ika ya kira shi: "Ya Muhammadu, kai ne manzon Allah ne." To wannan tsoro na biyu kenan. Ya sake dawo wajen matan sai na cewa: "Dassiruni, dassiruni, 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 lulluɓe ni, lulluɓe ni." Shine ce: "Ya ayyuhal mudassiru." Can an gaya masa ikira, nan kuma gashi lokacin da aka aike shi kenan da saukan wahayi. Ayin mutalaffi bi sayabihi, ya mai yafuwa da tubabinsa yayin saukan wahayi. Qum, ka tashi, fa anzir, khawif ahla makkatan nara, ka tsoratar da mutanen Makka cewa akwai wuta, in lam yuminu, idan ba su ba da gaskiya ba. Kaga can an ce yi karatu ne, nan ko ya tashi ya je ya tsoratar da mutanen Makka, wani ma'ana manzo ne shi. Wa rabbaka fakabbir, ka girmama Ubangijinka. Azim an ishrakil mushrikina, gabarin shirkan masu shirka. Wa siyabaka fatahhir, tsarkake tufafinka gabarin najasa. Aw qasriha, ko takaita ta, khilafa jaril arab, wato wasu ya baka fatahir, a wani kaulin ka tsarkake ta kar ta zamo da najasa, a wani kaulin ka mai da ita takaitacciya, don su Larabawa idan mutum ya zama babban mutum Sai ya riga har ƙasa yana ja kyar a ƙasa. To kaga ba abin da ba zai ɗiba ba, ya ɗibi najasa, ya ɗibi menene. Wannan shine takama kenan, ya isa. To kai annabi ɗaukir siya baka yanke wannan kar ya ja ƙasa. Ya khilafa jarril arabi siyabahum, sabanin jan larabawa da suke tufafin su khuyala a takama. Farubbama asabatha najasatun, da yawa idan sun ja tufafin na a ƙasa zai kwashi najasa. Warrijiza fahajur, ka ƙaurace magumaka. Fassarahu nabi sallallahu alaihi wa sallama bil awsan, rijiza ɗin nan gunki ne in ji annabi. Ai dum ala hajrihi, dama annabi bai taɓa bautan gunki ba, sai Allah ya ce warrijiza fahajur, ka ƙaurace ma gunki, a'a ka dawwama akan yanda kake na kin gunkin nan, kar ka je wurin. Na wala tamnun taksir, kar ka yi baiwa kana neman a baka da yawa, in ka aka bayar ka bayar don Allah. La tu'ri shay'an, kar ka ba da wani abu li tatluba aksana minhu, don ka nemi abin da ya fi daga cikinsa. Wannan khususiya ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi bai ba da wani abu don a saka masa. To haka in ka bayar ya rasulullahi, kar ka nemi a baka mafi yawa. Li'annahu ma'murun bi ajmalil khalaiq, dan shi annabi an hore shi ne da mafi kyawun ɗabi'a, wa ashrafil adab, da mafi yawan mafi ɗaukakan ladabi. Wa li rabbika
ولربك فاصبر فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا.
Wa li rabbika fasbir, kai haƙuri ga Ubangijinka, alal awamiri wan nawahi, bisa abubuwan da Allah zai hore ka da abubuwan da zai hane ka. Fa iza nuqira fin naquri, idan an hura ƙaho, nufi a ƙura aka hura fin naquri a cikin ƙaho, nufi a fi sur, wa huwa alqarnu, shine ƙaho, an nafqatu saniyatu, hura ƙaho na biyu bayan an hura na farko duk an mutu. Allah ya ce wannan rana in ya auku, fa zalika yawma idhin waqtun naqri, lokacin huda wannan ranan, badalun mimma qablahu al-mubtada'u wa buniya li ilafatihi ila ghairi mutamakkinin. Aka yawma idhin, yawman rana ne asiru mai wuya. Wal amilu fi ma idza ma dalal alaihi jumlatu, ay ishtadda al-amru, al'amari zai tsananta a wannan rana idan ranan hura kahon ya zo. Alal kafiri na bisa kafirai, gairu yasirin, abun ba mai sauƙi ba ne. Dilalatan cewa da aka ce alal kafiri na gairu yasir, wannan hura kahon ba abu ne mai sauƙi ba akan kafirai, to yana nuni ashe mai sauƙi ne akan muminai. Shi mumini kan ya tashi da imaninsa wannan rana ba zai dame shi ba, amma kafiri ya ce yawmun asir gairu asir. Na zarni barni ya Rasulullah, wa man halakatu, da wanda na halitta, wa man halakatu, da wanda na halitta, adabun ala maf'ul maf'ul ma'ahu, wahidan shi kadai, halun mimman aw min lamirihi al mahzuf min halakatu ay munfaridan bila ahli. Kowa da ka ganin shi a duniya ya zo shi kadai ne. In ka ji an ce abu kaza na wani ne, ai daga baya ya samu. Wa ya zo duniya da kuɗi? Wa ya zo da 'ya'ya? Wa ya zo da mata? Wa ya zo da gidaje? Allah ce banni da wannan kafirin da na halice shi kadai, na bashi wadata kuma yana ɗagawa. Shine Walid ibn Mughira. Walid ibn Mughira shi yana daga cikin manya-manyan shugabannin Qurayshiyawa. Yana da dukiyoyi mai yawa, yana da dinari miskal, nauyin dinari wajen 9,000, yana da nauyin azurfa wajen 6,000, yana da bayi wajen guda 18, kowanne yana zuwa kasuwanci, kansa duk kuɗi ne a ciki. Yana da 'ya'ya wajen 12, amma uku daga ciki sun musulunta, da Khalidu, Hishamu da Walidu. Sauran taran duk sun taru tare da shi akan kafircinsu. To abin da ya faru da Allah ya ce ba ni wuri, ya taba annabi ne. Wata rana ya ji karatun Qur'ani daga annabi sallallahu alaihi wasallama, sai zuciyarsa ya dan karkato zuwa imani, sai fara ce a'a, wannan karatu da annabi yake laisa min kalamil insi, ai ba zancen mutane ne wannan, kai wala min kalamin jinni, wannan ba maganar aljannu ba ne, kai wala min kalamin la min kalamin alamin, ba na talikai ba ne bake ɗaya. Wannan magana da na ji a bakin annabi, Inna a'lahu la musmirun, wato inda itace ne sai in ce akwai 'ya'ya a kansa. Wa inna asfalahu, ƙasansa kuma lamugdukun, akwai arziki. Kai, wannan zancen shine a sama, duk inda zancen nan ya fito ba a haye masa, sai dai zancen ya hau. Shikenan ya koma gefe ɗaya, ya rabu da mushrikai, ya fara tunani: anya wannan magana da Muhammadu yake faɗa mutum zai faɗe shi? Ba dai magana aljannu ne ba. To wannan abun sai shaidani Abu Jahal ya samu labari, sai ya zo masa, sai ya same shi a zaune, sai ya ce, a'a, Abu Jahal, ya na ganka ka yi fushi? Sai ce, ba me zai sa ba zan yi fushi ba? Ga can mutane suna cewa kana yaban Ibnu Abi Kaishata, Muhammadu ibn Abdullahi, miskini wanda bai da komi. To ga nan har ma mutane sun fara cewa wai zai ciyar da kai. She ni ne zai ciyar da ni? Ni zai ciyar da ni? Wane shi? Ya ce amma na faji wani magana wurinsa, ba zancen aljannu ba ne, ba zancen mutane ba ne, wannan ba zancen sai dai daga Rabbul Alamina. A'a, ba ni da iko in kafirta wannan magana bayan. Abu Jahali sai ya ce, to shikenan, tun da ka zama ka kai ne shugabanmu yanzu, sai mu tube ka, mu tube ka, tun da dai ka fara tsoron wannan dan maraya, kana tsoro. Sai da aka ce za a cuce ce, ba ni in yi tunani tukuna, ba ni in koma in yi tunani. Sai Abu Jahali ya ce, kai kana ganin kamar wannan maganan wani abu ne, ai abin da Muhammadu da shi waƙa ne kadai. Sai ce, kai, ba waƙa ba ne, na fi kowa sanin waƙa, in dai waƙa ne wallahi wannan ba waƙa ba ne. Abu Jahali ya sake na ce, to bokanci ne? Ya ce, aho, bokanci? Wallahi kun san Muhammadu ba boka ba ne, ko ma kun sani, kun ga halin boka ya tare da shi. Ya ce, a'a, sihiri ne. Ya ce, kai, ba sihiri ba ne. Sai ya ce, Muhammadu bai taɓa ƙarya ba, in ji shi ba, wannan amintacce ne, wanda bai yi ƙarya ma mutane ba, ya zai ma Allah ƙarya? Kaga dai ya karkato ko ya karkato kamar zai. Sai ce, to ka dai je kai tunane, mu gobe ba in baka ba mu jawabi ba, to akwai abin da zai faru gobe. Sai ya zo masu, suka ce watakila dabo ne ake ruwaito masa. Sai ya ce, kai, wannan abun dabo ne kawai, wannan saboda kar a cire shi. Ya ce wannan dabo ne, wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam dabo ne, ba wani abu ba ne kawai. Shine Allah ya ce, ayya zarni wa man halaqatu wahida, banni da shi, banni da shi, wa man halaqatu wahida, da wannan na halice shi kadai. Lana abin da ya ɗauke shi, wa ja'altu lahu malan, na sanya mashi kuɗi, mamdudan wasi'an, mai yalwa, muttasilan min az-zar'i, yana da kayan noma, wal ru'i, da dabbobi wanda ake shan nono, wa tijarati, da kasuwanci, duka Allah ya bashi, wa banina, da 'ya'ya maza nan.
وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد. كلا إنه كان لآياتنا عنيدا سأرهقه صعودا. إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر.
Na an bashi 'ya'ya, wa banina, 'ya'ya 10 maza, duka 'ya'yan shi ne, aw aksara, ko mafi yawa, shuhudan yasharuna mahafil, in za a zo taro 'ya'yan nan dukansu su 10 za su yi ado su zo wajen. Wato wa ana jin shahadatum, shaidansu. Wa mahatu lahu, Allah ya ce ina daga cikin ni'iman da na yi ma Walidu, na shimfiɗa, na yi rota masa fil aishi, a cikin rayuwa, wal umri, da rayuwa mai tsawo, da 'ya'ya, tamhidan, shimfiɗawa. Summa yadma'u an azida, sannan yana kwaɗayi bayan ya saba ma annabin ƙara masa. Kalla la uziduhu ala zalika, ba zan ƙara masa akan haka ba, domin innahu kana li ayatina anida, ya zamo mai jayayya ga ayoyin mu Alqur'ani. Sa'urqihu sahuda, da sannu zan kallafa masa hawa mashaqqatan, wahala, min al'azabi, daga azaba, aw jabalan, ko dutse, min narin, daga wuta, ya sa'adu fi, wanda zai dinga hawa ya gangara, haka za a yi masa kiyama. Abin da ya faru da shi, innahu fakkara, ya yi tunani, fi ma ya ƙulu, cikin abin da yake faɗa a cikin Alkur'ani, allazi sami'ahu min nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, abin da ya ji annabi yana karantawa, he min tanzilul kitab min Allahil aziz alim, har zuwa faɗin sa ilaihi masir. To lokacin da ya ji wannan ne, Suka ce je yi tunani, shine Allah ya ce innahu fakkara, an baka gobe ka yi tunani, sai ya yi tunanin. Wa qaddara fi nafsi, ya kaddara a cikin kansa, ya ce me ma zan ce ne, me ma zan ce ne. Allah ya ce tir da wannan tunanin banzansa. Fa qutila, lu'ina, al'ance shi, wa uzziba, an azabtar da shi, kaifa qaddara, ala ayyi halin, a kowane hali kana taqdiruhu. Summa qutila, sannan aka la'ance shi, kaifa qaddara, yadda ya kaddara, wato a tunaninsa. Summa nazara fi wujuhi aqwami.
ثم نظر، ثم عبس وبسر، ثم أدبر واستكبر، فقال إن هذا إلا سحر يؤثر، إن هذا إلا قول البشر، سأصليه سقر، وما أدريك ما سقر، لا تبقي ولا تذر، لواحة للبشر، عليها 19.
Summa nazara, lokacin da aka taru kenan ana son a ji me zai faɗa, shikenan ya kaddara, ya yi tunani, ya juya, ya juya, ya dubi fuskokin mutanensa, aw fi ma ya kadau bihi fihi, ko me ma zai soki annabi da shi. Summa abasa, ya ɗaura fuskansa, qabala wajahu wa kalahu, ya kwantsare shi, mimma ya kulu, da abin da yake cewa. Bayan ya ɗaura fuskan, wa basara, ya ƙara dan kwantsare fuskan. Summa adbara, sannan shaidan ya rinjaye shi, ya juya gabarin imani. Wasakbara, ya girman kai, an ittiba'in nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, gabarin bin annabi. Faƙala, ya ce fi ma ja bihi, cikin abin da ya zo da shi, in ma haza illa sihiru. Bayan jiya ko an tambaye shi sihiri ne, ya ce kun san ba sihiri ba ne, bokanci ne, kun san ba bokanci ba ne, waƙa ne, kun san ba waƙa ba ne, makareci, kun san ba makareci ba ne. Amma yau da ya ji za a cire shi a cikinsa a shugabanci, ya ce me ma zai faɗa? Ya ga in ya ce annabi makareci ne, kowa ya san ba makareci ba ne, shi zama makareci. In ya ce annabi boka ne, kowa ya san ba boka ba ne. In ya ce ma annabi waƙa mawaki ne, kowa ya san bai yi waƙa ba. Allah ya ce ma huwa bi qawli sha'ir. To me zai faɗa ya kama hankalin mutane? Shine yayi tunani, yayi tunani, ya daura fuska, sai ce in huwa illa sihirun yusar. Wannan bai zama ba sihiri ne yankulu da yake cirowa daga yan dabo. To kun daga yan dabon tare da shi ne? Bai taba zuwa koyan dabo ba, wani dan dabo bai zo da shi ba, amma kun ce dabo ne. In ma haza, wannan bai zamo ba, illa qaulul bashar, sai zancen wani mutum. A jiya ko da imani ya kama shi ce ba zancen mutane ba ne, zancen rabbul alamin ne. Amma a yanzu ya ce ma haza illa qaulul bashar, kama qalu, kamar yadda suka faɗa, innama yu'allimuhu basharun, iyaka wani mutum yake sanashe shi. Allah ya ce a wannan magana da yayi, sa usulihi saqar, da sannu zan shigar da shi wutan saqar, shine jahannama. Allah ya ce ma adraka ma saqar, ka ko san saqar? Wato ta'zimul lishaniha, wato kaman a ce mutum ya ce abu kaza, ka ko san kaza? Sai Allah ya ce wa ma adraka, me ya sanar da kai, ka san me ya saqar? Ta'zimul lishaniha, din girmama sha'aninta. Allah ya ce ita saqaru fa la tubqi wa la tazaru, in ta zo ba ta rage nama ko ɓargo ko jijiya, ba ta ragewa, wala tazaru, ba ta bari shay'an komai min lahamin na nama, wala asabin ko jijiya, illa ahlakatu, sai ta halakar da shi. Kuma mafi sharri azabar lahira ba irin na duniya ba ne. Ina jin in mutum ya ƙone a duniya an gama, to na lahira in ya ƙone a sake mai da jikin, a sake mai da ɓargon, a sake mai sake konewa, haka yake. Kama kana lawahatan lil bashar, mai kona fata, muriqatan li zahil jid. Alaiha 19 ta nan, alaiha 19, mala'iku 19 suna kanta. Malakan khazanatuha galaba alal kuffari, sashin kafirai da aka ce wai wutan nan akwai mutum 19 a kai. Sai wani kafiri wa kana ƙauyen mai ƙarfi ne, shadidal basi, mai tsananin kamu, ya ce mutum 17, 19, kaji kafirci ko mutum 19, to in dai aje lahiran mana, ana akfikum 17, in mun je ku banni da 17. Wa kafuni antum isnaini, na bar muku biyu din, ni zan buge 17 a haukan siradin. In an haukan siradin zan bankaɗe su kawai mu wuce mu je aljanna. Allah ya ce ya bai sani ba, ma ja'alna ashaban nari illa mala'ika, ai ba mutane ba ne, ba mu sanya yan wutan nan ba sai mala'iku. Ai fa la yudaquna, ba samun iko da su kama ya tahimuna. Wa ma ja'alna ila
Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah saka malam da alheri. A.
Muna tambaya kamar guda huɗu. Na farko shi ne wani bawan Allah yana tambayan cewa ya sha azumi 15 a bara saboda lalura na rashin lafiya. To a bana ma yana shekaran jiya an ce daga ƙarin ruwa ne. To kuma gashi an shiga cikin wannan azumi yana cikin wannan lalura. To a nan ya ce yaran shi na da yara za su iya rama musu wannan azumin ko koya za a yi, malam?
Ai tun da bai da lafiya tun daga bara har na bana, na baran ma sai ya warke balle na banan. Saboda haka matukan yana da rai ba kuɗi ba ne balle a biya mashi bashi. Saboda haka na baran da bai yi ba yana kansa, na banan ma in bai samu iko ba Allah ne ya tsare shi ya sa mashi rashin lafiya har watan Ramadana ya cika bai samu lafiya ba, wannan zai ci gaba da ci abinci. Idan yana raja'in warkewa kenan ba zai ciyar ba, sai ya tsaya in ya warke ya biya. In ko yana ganin ciwon ya kai azumin ba zai yiwu ba, kawai dinga ciyarwa. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha.
Akar bakalla, wannan shi kuma yana cewa ya kwanta ne da rana sai ya yi mafarki. To yaya wannan azumin nashi?
Azumi lafiya lau, ya ci gaba da lafiyansa, ba shi ya jawo mafalkin ba.
Mutumin da ya sallan shafa'i da wuturi, ya yi tarawihi, bayan ya gama ya iya yin shafa'i da wuturi?
Idan ba kai ne liman a masallacinku ba, ana yin raka'a 10 misali, za a yi shafa'i da wuturi. To idan ka san za ka tashi da daddare ka ƙara wasu nafilfili, to idan an yi 10 sai ka fita, sai ka je idan ka yi nafilfilin adadin da za ka yi sai ka cika da shafa'i da wuturi. Idan kuma kai ne liman, kai za a bi kai masu shafa'i da wuturi, to da daddare in ka tashi za ka yi nafila sai ka yi ta yin raka'a bibbiyu, raka'a bibbiyu, gwargwadon bakin abin da ka yi, ba a maimaita shafa'i da wuturi.
Akar makalla, wai wannan yana cewa sallan jana'izar mata da suke yi ya halasta?
Sallan jana'izan mata na zamani? To shi ne a fiƙihu an ce ya halatta mace ta raka mijinta ko ɗan uwanta ko makusancinta ta waru can baya wajen mutane ta raka shi, ba mata na gari hayaniya kowa da kowa ya fito sallan janaza ba, ba shi a karatun fiƙihu duk inda za ka karanta. Abin da aka karanta, ya halatta mace ko mijinta ko wanta ko ɗan uwanta ko wani abu nata ta zo wajen sallan janazan ta ware gefe ɗaya, har ta yi rakiya ta ware gefe ɗaya, sharaɗi in ba za ta yi kururuwa ba, ba za ta faɗi maganganu iri-iri wanda ba daɗi ba, bai dace ba. Amma yanzu kamar yadda muke gani, mata a wani wuri suna son su bi maza ma yawa wajen sallan janazan, ba sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba ne, wani kuma sabon karatu ne, Allah ya sawaka.
Alhamdulillah.
Abin da makaranta muka dace Allah ba mu ladan sa, abin da muka yi kuskure Allah ba mu ladan sa. Fatiha salatul Fatih. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa.